Ana nan aka taho kuma sai aka jarraba Muslim Muslim ɗin, ko ba haka ba? Kaga can na can lokacin Jonathan an yi shugaban ƙasa Kirista,
mataimaki
mataimaki musulmi. Nan kuma aka zo aka yi shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi Kirista.
musulmi,
Sai kuma aka ce ma duk ai
Muslim Muslim.
Musulmin musulmin. Ko kila wannan ya jawo aya, wannan ya tada wannan. So aka zo aka yi wannan, a ƙarshe shi yana hawa, shi kuma ɗan subsidy ɗin da ake samu na mai gaba ɗaya sai ya cire shi. Da haka komi ya tashi, abubuwa suka rikice. Kuma duk wancan dai abun da ake na lokacin Jonathan da Buhari ya zo ba a bari ba na kashe-kashen mutanen. Shi kuma wannan shi ma da ya zo na yanzu, shi ma dai ba barin aka yi ba. So in ka tsaya ka kalla, sai ka ga ba wanda, wato haka da mutane ke ɓata ma kansu lokaci su ce wane wane. A'a, ai ta roƙon Allah shi ya zaɓa mana na kirki. Ai ba za ka kalli kanka ba ka ɗora ma jama'a duk iri ɗaya. Idan mutum shi yana jin daɗi, ba zai ce kowa ma daɗi yake ji ba. Haka in mutum na jin wahala, ba zai ce kowa wahala yake sha ba. Da cewa yayi wasu na jin daɗi, kowa yayi magana, wasu kuma na shan wahala, wasu kuma ga su nan matsakaita, su ba daɗi suke ji ba, su ba wahala suke sha ba, dan duk akwai su cikin ƙasar. To da sai a ce an yi ma magana adalci. To babu shakka Jargaba, wannan ƙasa tamu mai ɗimbin albarka, wadda Allah ya albarkace ta da ɗimbin arziki, wadda tana daga cikin ƙasashe na duniya da Allah ya azurta da arziki kala-kala. Farko dai Allah ya azurta mu da arziki na ƙasa, abinda za a shifka, duk kusan abinda za a shifka nan duniya, to kusan kaɗan ne ƙwarai wanda bai yi Najeriya. Sannan ga arzikin abinda ƙasar ke hitowa, abinda ya shafi ma'adinai da su fetur da su gwalagwalai, su tsakuwoyin da wasu ma ba a samun su a cikin duniya sai nan cikin Najeriya, za ka ga duk an samu kalarsu, waɗanda su kaɗai ire-iren waɗannan duwatsun wasu da su ne ake na'ura ta tada jirgin sama da makamanci wannan. To inda wasu ƙasashen za su same su, babu shakka da sun faɗa cikin ɗimbin arziki mai yawa. Sannan ga kuma wato abin da ake ce ma human resources, wato ɗan adam, al'umma, muna da su ga su nan, wanda su ma suna taimakawa ƙwarai da gaske. Duk inda aka samu al'umma da yawa, to babu shakka za a cimma nasarar abubuwa da yawa in an utilizing wannan al'ummar yadda ya kamata. Kamar misali yanzu za ka ga kusan Najeriya ma mu ne sahun gaba, ba kalar da bamu da su. In tsahi kake so, sai a ɗebo ma su barkatai, ga su nan. Idan wanda suke dattijai kake so, sai a ɗebo ma su barkatai. Idan matasa kake so, a ɗebo ma su barkatai. To daɗa balle yara masu tasowa. Ka ga wato wannan ba albarka ce ba ƙarama ba. To babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da waɗannan abubuwan duka. Kawai babban matsalar mu shine ya za a yi mu san ciwon kanmu. Daɗa masu kuɗi ne, shuwagabanni ne, masu mulki ne, da duk wasu nau'in jama'ar da masu ilimi ne generally, da ilimin addini da na boko, to dukkansu kusan za ka ga cewa ba mu da cikakken kishi. Yawanci abin da ya dame mu aljihunmu kawai, ba al'ummar ba, ba ƙasai ba. Idan da za a ce za mu yi kishin ƙasai, mu sa ƙasar gaba, mu sa al'ummar gaba, to babu shakka za mu yi gagarumin ci gaban da babu kamar sa. Wannan ka ga, amma yanzu in ka tsaya ka kalli saitin ƙasai, sai ka ga cewa muna buƙatar gyara. Kuma ma yanzu in ka kalli ƙasai, sai ka ce dole ne kowa wanda ya san ciwon kanshi, ya san abin da yake, ya tashi tsaye ta addu'a, saboda ba a san inda za ta nufa ba, musamman zaɓuɓɓukan da ke gaba. Ka ga waɗannan zaɓuɓɓukan da ke gaba, akwai tarkuna daga ƙasashen waje da wasu maƙiya ƙasai daga wurare daban-daban wanda suka kafa. Abin da suke so kawai su ga ƙasar nan ta tarwatse. So in muka tsaya muka kalli wannan, sai muga akwai buƙatar lalle mu tashi tsaye da addu'a, don ƙasai ba bisa saiti take ba. In baccin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Akwai masu hikimomi waɗanda suke tsaye suna roƙon Allah, akwai kuma waɗanda ke tsaye su ga sun kawo gyara. To babu shakka da ba a san yadda ake ciki yanzu ba.
To malam, kwanan nan an ɗan tada jijiyar wuya haka game da wasu malamai a ƙasar nan kan tikitin Muslim Muslim da ake magana. Wasu na da ra'ayin haka, wasu na da bambancin ra'ayi, wasu kuma suna ganin maganganun ma bai dace ba. Menene ra'ayin malam kan wannan?
Wato ai kamar yadda na faɗa, yanzu abin da ƙasar take so kawai jajirtacci masu kishi. Jajirtaccen mutane masu kishi waɗanda za su zo su ɗora ƙasar bisa tarbiyya da wadda ta dace. To aka samu waɗannan, to ai kuma duk maganar wane wane ma bata taso ba. Ƙarshe sai ka ga duk ma an mance da wannan maganar. Babu shakka ko da musulmi da musulmi, ko kafiri da kafiri, ko musulmi da kafiri, ko kafiri da musulmi, kamar yadda dai ƙasar take cuɗanye misali, to kowane ne kai, babu shakka ƙasar abin da take nema shine ta samu wa'anda suke da kishi, suka san darajar mutane, suke da tausan al'umma, kuma za su iya saita al'ummar bisa daidai. To irin su ne ƙasar ke so.
Ko ma daga wani addini suke?
Ko daga ina suke, su ne ita su ne ƙasar ke so. Ai ko kana musulmi baka yi abin kirki ba, to ai baka amfani ƙasar ba. In kana kafiri ko kana kirista baka yi abin kirki ba, baka amfani ƙasar ba. So kun ga wato kusan sai mu ce ai ba ma kalar da ba a jaraba ba. Kahin zuwan Buhari wane ne shugaban ƙasa? Jonathan ne. Mataimakinsa mene ne? Kirista ne ko? Musulmi ne. Mataimakinsa musulmi ne, ɗan Kaduna kuma ko? Namadi Sambo shi ne mataimakinsa. Amma kaga aka yi ta kuka lokacin ga Boko Haram ta yi yawa, ga menene, aka yi ta kace na ce. Sai aka ce to ai solution ma kawai a samu ɗan arewa kuma mai kishi wanda bai da abin nan. Aka zaƙulo Buhari, aka yi tsaye, aka yi ta murna cewa ya ci zaɓe. Ƙarshe da ya zo shi ma ya tafka wani abin, gab da zai tafi aka zo aka yi wani canjin kuɗi, mutane sai da suka yaba ma aya zaƙi, kowa ya ƙagara ma ya tafi. Kaga shi kuma Buhari da ya zo musulmi ne, ƙasar shi mene ne?
Kirista ne mataimakin.
Kirista ne, ƙasar shi kirista ne, ko ba haka ba? Kuma ma cikin kiristocin ma na sama sosai, tunda abin nan ne, fasto, ya yi fasto, rabaran ne aka ce ko? Rabaran ne. Kaga amma musuluncin shi ƙololuwa yake ma, abin nan kai, kiristancin ƙololuwa yake, cikin sama yake na abin nan. Kaga an haɗa wannan combination ɗin, amma duk da haka dai ba su hidda ƙasai yadda ya kamata a ce sun hidda ita ba. Ana nan aka taho kuma sai aka jarraba Muslim Muslim ɗin, ko ba haka ba? Kaga can na can lokacin Jonathan an yi shugaban ƙasa Kirista, mataimaki musulmi. Nan kuma aka zo aka yi shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi Kirista.
musulmi,
Sai kuma aka ce ma duk ai
Muslim Muslim.
Musulmin musulmin. Ko kila wannan ya jawo aya, wannan ya tada wannan. So aka zo aka yi wannan. A ƙarshe shi yana hawa, shi kuma ɗan subsidy ɗin da ake samu na mai gaba ɗaya sai ya cire shi. Da haka komi ya tashi, abubuwa suka rikice. Kuma duk wancan dai abun da ake na lokacin Jonathan da Buhari ya zo ba a bari ba na kashe-kashen mutane. Shi kuma wannan shi ma da ya zo na yanzu, shi ma dai ba barin aka yi ba. So in ka tsaya ka kalla sai ka ga ba wanda, wato haka da mutane ke ɓata maka kansu lokaci su ce wane wane. A'a, ai ta roƙon Allah shi ya zaɓa mana na kirki kawai. Shi ne kaɗai mafita.
To malam, ka yi maganar tunda aka cire tallafin man fetur ɗin nan mutane suka shiga yanayi. So amma daga baya bayan nan kamar wasu na cewar ƙasa na tafiya daidai, duk wanda ya ce kamar ana shan wuya ma ba gaskiya ba ne.
A'a, ba a hidda haka nan, kuskure ne. Ai ba za ka kalli kanka ba ka ɗora ma jama'a duk iri ɗaya. Idan mutum shi yana jin daɗi, ba zai ce kowa ma daɗi yake ji ba. Haka in mutum na jin wahala, ba zai ce kowa wahala yake sha ba. Da cewa yayi wasu na jin daɗi, kowa yayi magana, wasu kuma na shan wahala, wasu kuma ga su nan matsakaita, su ba daɗi suke ji ba, su ba wahala suke sha ba. Dan duk akwai su cikin ƙasar.
To da sai a ce an yi ma magana adalci. Amma a ce kowa, wannan akwai kuskure ciki, kuma kowane mutum dama yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Don haka a nan akwai kuskure. Dama can ba ka taɓa haɗa mutane ka ce kowa daɗi yake ji. Don Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Wato Allah ya fifita sashen ku kan sashe wajen arziki. Wani zaka ga ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan, wani kuma ya samu ɗan kaɗan, wani ma ya hito bai samu ba. Shi yasa ma Allah maɗaukin sarki ya umarni duk a taimaka musu, ya ce lisa'il wal mahrum, da wanda zai tambaya ya ce a taimakai, da wanda kuma shi ya haramta ma kanshi tambaya, amma in ka kalle physically ka san mabuƙaci ne. Yanzu nan da ka hita ko can wajen dandazon 'yan ƙwallaye, wani da ka gan shi ka san mabuƙaci ne, ba sai an ce ma komai ba. A haka in ka hita kasuwa yanzu, kamar mu nan da ke cikin gari, ai in muka kuskura ma muka yi wannan magana, sai a ce mun yi butulci, ba mu kyauta ba. Mu nan da ke cikin gari sosai tare da talakawan, wanda a rana sai mutum nawa ya zo maka complain.
Yana buƙata.
Yana buƙata. Wani ma zaka ga ma abin da zai ci bai da shi. Haka kullum nan na hito da sahe zuwa abin nan, haka nake fama da mutane misali. So kaga in na ce kowa daɗi yake ji ma ban kyauta ba. So sai ya zan abin da na gani kenan na abin nan nashi. Kuma ya kamata mu kalli reality.
A kalli zahiri.
Yau mu kalli zahiri. Yanzu in ka tafi asibiti, akwai da yawa muna shiga, ba dan ka a ce ma ko mutum ya hiɗi wani abu ba ya zama ya roshe abin da ya yi. Amma dai misali a taƙaice, muna shiga cikin asibiti wani lokaci, kusa da na ji ɗan aljihuna na ɗan nauyi, sai in kewaya. To akwai waɗanda ma da sun ganni ma sai su taso. Saboda wani zaka ga matar shi yanzu ga ta nan za ta haihu yanzun nan, sannan baya da abin da zai sau, in kuma bai biya ba sai fa ta mutu, ba a iya mata aikin. Wasu CS ake so a yi kuma bai da abin yin. Abin da ya ja hankali na kuma shine wata rana akwai wata daga cikin ɗiyata da muka kai asibiti za ta haihu. Wato sai matata ta ce mani wata mata an kawo ta, aka rubuta mata cewa a je a kawo kaza da kaza. Aka hito aka ba miji, ya ce baya da shi. Ta ce likitan ne ya ce a hanzarta a kawo, tana cikin hali. Ya ce shi ba yanda zai samu. Ta ce suna nan suna jira, ita wannan aka kawo nata ta haihu. Sai ta zo sai ta gaya mana ga abin da ake ciki, ga wata mata nan tana cikin hali. Na ce nawa ne na ba da kahin a je a kawo, saboda tuni ake neman abin da za a kahin a kawo ɗin Allah ya abin nan, rai ya fita.
Asibitin gwamnati ce ko ta kuɗi, malam?
Ko ma dai wace ce, ai duk bayan da ba a samu wannan. Ai ka san talaka dai bai zuwa asibitin ta kuɗi. To dama ya je ta gwamnati ma bai da abin da zai biya, balle ka ce ya tai ta kuɗi. Ina zai samu ta kuɗi?
Ka san kamar ita su ɓangaren mahukunta suna cewa suna yin duk wasu abubuwa da ya kamata a asibiti na taimakawa mutane.
Eh, bakin yin su Suna bakin ƙoƙarin su, amma sai sun ƙara zage damtse. Domin wato idan ya kamata a ce an yi wani kwamiti ko kuma wasu al'umma, a ce to duk wanda ya zo baya da hali, ya kamata ya je ya kai kanshi ya rijista a nan. A je a bincika a ga kalar ciwon sa, a ga duk abin da ya kamata a yi, a yi masa, domin shi ma yana da haƙƙi cikin dukiyar ƙasa. Wata rana wani lokaci bandit sun halbi wani mutum, sai aka kai shi babban asibitin da ke gare mu a abin nan ta federal a nan. Sai ba ma mutum ba, mutane da yawa sun kai su, ina jin ko wajen 10 ne. So sai aka bar su cikin jini, ga su zazzanne ba a taɓa su ba. An kawo su asibitin, saboda su dai asibitin dama sai ka kai kuɗi, sai ka cika wasu abubuwa ma ka kai, sannan su fara amsar ka. So nan aka kawo su kuma. To sai wani ya zo sai ya kira ni, sai ya ce, "Malam, zo ka gani abin tausayi. Ga mutane can wurin ba su da abin da za a yi masu, kuma ba a ce masu komi ba." To a lokacin sai ya yi daidai da sanda zan je karatu, sai na yi maza na fara biyawa can. Daga can da na je sai na yi bayanin cikin karatu. Kuma lokacin sai Allah ya sa sai gwamnati sai ta ji, sai aka tada kwamishina musamman, aka ce je da na yi bayanin sosai, na ce haƙƙi ne sai Allah ya tambaya.
Wannan 'yan ƙasa ne, 'yan gari ne, kuma an bar su an kawo su, kuma a bar su ma suka ji da masifar da ta shahe su ba. Kamata ya ƙalla ko magani a taimaka musu. A lokacin sai aka maza aka tada wani kwamishina, yana nan da ran shi, in ya ji ya san maganai, ya je ya iske shi in charge na asibitin, ya gaya mai cewa to sun ji wani wa'azi da aka yi, ga kuma abin da aka ce, don haka gwamna ya ce a ba da kuɗaɗe, a saki kuɗaɗe a je a taimaka musu kuma a yi musu duk abin da suke buƙata. To shi MD na lokacin, na wancan lokacin ba na yanzu ba, sai ya bugo mani waya, "Malam, ya da kaga wannan abu, ai da ni za ka yi magana, kaza kaza, irin wannan malam bai kamata a hito hili a ce ba a daidai ba." Na ce, "A tsara ka tado Allah." Na ce, "Yanzu da aka hidi ko bai ma taimaki asibitin ba, ga han duro ka ce an zuba miliyan 1.5, an ce duk abin da suke so a yi masu da kanshi kuma abin nan." Na ce, "To idan ba a samun masu magana, ba a samun gyaran, dan ba komai ba ne ake kai ma gwamnati report yadda ya kamata. Wani lokaci cikin bayanan da muke yi ne take ɗaukowa sai ta aiwatas. To idan har mu muka je muka yi shiru, muka ga abin da ya kamata ya ma al'umma ba a yi masu ba, mun cuci al'umma, ita ma kanta gwamnatin mun cuce ta. Ko da kawai mun hiɗi, gwamnatin ba za ta ji daɗi ba. In dai ta aiwatas, to ta hita wurin Allah kuma ta hita wurin al'umma, kuma za ta ji daɗin mu an je lahira, domin mun faɗa, mun hiɗi yadda abin yake kuma an gyara. In ko ba su gyara ba kuma dai, ko ba komai mun sauke namu haƙƙin." To sai ya shiru, sai ya ce, "To shikenan malam." So ka gani kuma yanzu kwanan nan shi kanshi wannan MD ɗin wanda yake sama, shi ma na yi magana, na je asibitin duka ba wuce sati 5 ba da suka wuce. Sai na yi magana cewa na je na samu na ga yadda mutane ke wahala da wajen kuɗin da za su yi depositing ma kafin a amshe su. Sai na ce ya kamata abun nan dai na federal ne, ya kamata a ce aƙalla a samu wani sassabci a riƙa raga mutane. Na yi bayani kamar wurare uku inda nake karatuttuka. Don haka shi ma sai ya bugo man waya, sai ya ce mani, "Malam, wannan bayanin da kai, muna sanar da kai cewa mun rage kuɗi." To kaga wannan alhamdulillah. Wato kenan idan da ba a magana to abin bai tasiri. So amma hiɗin yana taimakawa. Shi yasa kullum mun gani, Allah ya sani ba wai ko ba mu son su ba ne ba ko wani abu. Allah ya sani mun ma fi son su da kowa, don so muke su daidai, so muke ƙasar ta yi daidai, so muke jihohin mu su ta yi daidai, musamman arewa da ake cikin ƙuncin talauci yawanci, da mutane ba su da aikin yi galibi. A tattalin arzikin nasu ma wasu sun shigo saboda sunan Boko Haram ko banditry ko ISWAP ko lakuranci ko wani abu makamanci wannan, sun tarwatsa tattalin arzikin da yake da alaƙa da noma da kiwo da wasu abubuwa. So ashe kaga mu ne ya kamata mu tallafi junanmu, mu taimaka ma junanmu, mu yi abin da ya dace.